Cewa lallai daga cikin zuriyansa, ƙungiyansa, ma'ana ƙungiyan mutanen Annabi Nuh alaihi salam, akwai Annabi Ibrahim, yayin da ya je ma Ubangijinsa da ainihin zuciya wacce take kubutacciya. Manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi yabo ne ga Annabi Ibrahim kan ya je ma Allah subhanahu wa ta'ala da zuciya wacce take kubutacciya. Allah ya sa ni da ku muna da irin wannan zuciya. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga wanda ya fi kowa kyakkyawan zuciya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne yake cewa ku saurara, lallai a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru to dukkan gangan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci to dukkan gangan jiki ya ɓaci. Wannan ita ce ainihin zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin waɗanda suke da gyararrun zuciya, kuma ya ba mu ikon tsayuwa akan hanyarsa. Bayan Allah, ‘yan uwana masu girma, ina makaina da ku wasiya da cewa mu ji tsoron Allah, domin samun rabo ainihin yana haɗe ne da tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin waɗanda suke masu tsoron Allah. ‘Yan uwa masu girma, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna tambayan manzo sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe akan ababe da yawa, saboda ya gaya musu wasu ababe wanda za su fahimci addini da kuma rayuwa. Sannan kuma bayan haka kuma waɗanda za su zo a baya kamar mu ma mu samu wasu alkhairai wanda za mu amfana da shi. Shi yasa suka yi ta tambayan manzo sallallahu alaihi wasallama, suka yi ta tambayoyi: ya Rasulullah, wane ne yafi soyuwa ga wurin Allah? Wani aiki ne mafi kyawu? An karɓo hadisi daga Abdullahi Ibn Umar, Allah yarda da shi, yarda da Umar mahaifinsa, ya ce wata rana an ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne wanda ya fi falala a cikin mutane? Wane ne wanda ya fi fifiko a cikin al'umma? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ke da jawami'ul kalim, dunkulallun maganganu, dunkulallen magana ɗaya wanda sai an fassara shi, an fassara shi, an mashi fassara masu yawa, sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama nan take ya gaya mashi, su ne wanda suke da ainihin tsaftataccen zuciya kuma harshe mai faɗin gaskiya. In kana so ga mafi alkhairin mutane, shine wanda zuciyansa yake tsaftataccen zuciya, sannan kuma harshensa yana faɗin abin da yake gaskiya ne. Ya ce su ne waɗannan, ko wannan shi ne wanda yake da za a kira shi mafifici a cikin al'umma, a cikin mutane gaba ɗaya. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya Rasulullah, mun san wanda yake mai ainihin gaskiya a zance, to amma wane ne mai tsaftataccen zuciya? Wane ne mai kubutaccen zuciya? Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya fassara, ya ce shi ne wanda yake da wankakken zuciya, mai tsoron Allah, wanda babu ainihin zunubi tare da shi, babu ainihin zalunci tare da shi, kuma babu ƙiyayya, sannan babu hassada. Wannan wani yanki ne da manzo sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana ɗaya daga cikin abin da ake nufi da zuciya wacce take kubutacciya, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa duk wanda ya zo da wannan zuciya kubutatta, to insha Allahu ya samu rabo, ya samu ainihin aljannan Allah. Allah ya sa muna cikin wanda za mu samu aljannan Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa wanda ya kasance da wankakken zuciya wanda ta kuɓuta daga munanan ɗabi'u kuma take tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, A fili da kuma a ɓoye. Sannan banda haka tana kiyaye dokokin Allah, wanda ba a samun munanan ainihin ɓanna, hassada, ƙiyayya tare da ita. To wannan shine kuma baya da cikin waɗanda suke ƙoƙarin wani alkhairi ko na ni'ima da yake tare da wani ya gushe. To wannan shine ake kira mai kubutaccen zuciya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Banda haka ya zamo zuciyansa ya koru, ya tafi zuwa baya tsoron wani abokin halitta, ya kuma natsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suna kawo, Malam Az-Zahabi ya kawo kissa na ɗaya daga cikin tabi'ai wanda ake ce ma Silatu ibn Ashyam, wanda nan za mu iya gane kubutaccen zuciya. Silatu ibn Ashyam sun fita zuwa wani tafiya, suka kwana a wani jeji. Da suka kwana a daji, sai ya fito cikin dare, tsakan dare, sai aka samu wani cikin wanda suka zo tare ya bi shi ya ga ina za shi ko me zai kai shi. Shikenan sai da ya gan shi ya shiga cikin daji inda yake da duhu ba kowa, sai ya ga ya zauna ya kabbar sallah, ya ta salloli, ya ta roƙon Allah, Allah ka yi kaza, ka ba mu kaza, ka kare mu. Kuma dukkan mafi yawancin ainihin addu'an ga al'umma ne yake yi. Ya ce yana zaune ya yi sujjada, sai hango zaki ya taho zuwa a gare shi. Da ya kalla ya ce ya subhanallah. Shi kuma wanda ya bi shi ɗin yana haye akan itace, ya ga zaki ya nufo shi, ya ce ya subhanallah, me zai faru da ɗan uwana, me zai faru da wannan bawan Allah? Ya ce yana nan a zaune, ya zauna ya ƙara shi sallansa, sai ya ce ma zaki, ka koma, ba nan kalacinka yake ba, kalacinka yana wani wuri. Sai zaki ya juya ya tafi. Wannan bawan Allah ya cika da mamaki, ya taho gida ko ya taho inda suke koma sau kwanta, ya zauna cikin mamaki. Wa ya san wannan Silatu ibn Ashyam? Sai ka sani, sai ka ji ma kaɗan ne suka san shi. Saboda mene? Kuɓutaccen zuciya wanda yake tsoron Allah a ainihin ɓoye da bayyane. A bayyane yana tsoron Allah, a ɓoye yana tsoron Allah. To shi ne wanda yake da wannan kalbin salim, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gadar mana da irin wannan kalbin salim. ‘Yan uwa, mu sani zuciya wata tsoka ce a cikin jiki wanda take da ainihin gaba ɗayanta tana buƙatan tarbiyya na musamman, horo na daban cikakke, duk da yake ba sauƙi ba ne, yana ba sauƙi ba ne tarbiyyar zuciya. Ana iya tarbiyyar jiki nan take, nan da nan, kuma a isar da abu. Da likita ya ce ka yi kaza, ka yi kaza, ko kuma wanda ya san yadda ake juya jiki ya ce ka yi kaza, sai ka ga ka warke. Amma zuciya warkar da shi yana da wahala, kuma sanya shi a hanya yana da wahala. Shi yasa akwai buƙata na dukkan al'umma wurin tsayuwa wurin tabbatar da cewa an hori zuciya, domin idan aka horar da zukatan al'umma, to al'umma ta dawo kyakkyawar al'umma. Duk da abin bai da sauƙi, amma iyaye da malamai da shugabanni da masana ainihin zuciya da kuma sauran al'umma, wajibi ne a kansu su tabbatar da cewa sun fuskanci al'amari na gyaran zuciya. Amma babban al'amari shine mu sani, mu ɗauki darussa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da ainihin horarwa ko karantarwa da gyaran zuciya. Yayin da muka ji cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi faɗi ya ce, ya ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau to jiki ya tsira, idan kuma ta ɓaci to jiki ya halaka. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ita ce zuciya. Ashe zuciya idan ta gyaru to komai ya gyaru, to tana lalacewa shikenan al'umma za su lalace. Shi yasa tarbiyyar al'umma akan tarbiyyar zuciya na al'umma, zukata na al'umma, shi fi kamata a sanya a gaba kafin sauran al'amura. Da an tarbiyyanci zuciya, zuciya ta zamo kyakkyawa, tana nufin alkhairi, babu shari da ita, kamar yadda ainihin malam Abu Zaid al-Qayrawani yake cewa a ainihin rigayi zuciya da abin da yake mafi alkhairi. Zuciya kyakkyawa ita ce wacce aka rigaye ta da abubuwan alkhairi. Tun yara suna ƙanana ya zamo alkhairi ne a zuciyoyinsu, an kafa a zukatansu, an kafa alkhairi a zukatansu, shikenan sai su taso cikin alkhairi. Shi yasa ƙalubale ne ga malamai mu tabbatar cewa idan ana karantar da al'umma ya zamo an ainihin dubi zuciyoyinsu, an yi ƙoƙarin horon wannan zuciya saboda a samu al'umma kyakkyawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin wanda suke masu kubutaccen zuciya. Mu sani cewa gwaɓin da ake samu na kubutaccen zuciya shine ainihin za a samu jiki wanda zai zamo mai lafiya. Idan zuciyar mutum an cire ta daga ainihin munanan ababe, to jikin ma zai samu cikakken lafiya. Kar ya zamo inda muka fuskanta shine zan je in yi ƙoƙarin duk halin da za a yi in yi exercise na jikina ya zauna lafiya, alhali akwai ciwuka na zuciya, ƙiyayya, hassada, mummunan manufa, ɓanna, shari ya riga ya zuciyar. Ba za ta taɓa zama kyakkyawan, ba za a taɓa samun kyakkyawan gangan jiki ba sai zuciyar nan ya samu horo kyakkyawa. Muna iya gane wannan kan misalin wanda yake da ciwon zuciya, ana cewa ciwon zuciya, nan take yana iya samun abin da zai hallakar da shi duk da ababen da ya ƙoƙari wurin tunani. Yanzu wani abu ya faru nan take sai mutum ya samu bugun zuciya kuma ya faɗi nan take ya mutu. Saboda mene? Saboda ƙarfi na zuciya. Gangan jiki idan har aka yi ma zuciya horo, aka ya dawo kyakkyawa, ya nisanci waɗannan munanan ayyuka, hassada da sauransu, to zai zamo ya samu lafiya gamsashi. Allah ya ƙara mana lafiya gamsashi. Yana cikin abubuwan da suke sa ake samun gwaɓi na game da zuciya. Shi yasa ma cewa nan idan har lalle gangan jiki a zuciya ya kyau, to gangan jiki ma ya yi kyau, kuma lallai al'umma za su zamo suna da sun inganta. Sannan banda haka, mutum ya zamo cikin mafificin al'umma, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce mai tsaftataccen zuciya. Wannan zai sa Allah ya so shi, mutane ma su so shi. Idan mutum yana da kyakkyawan zuciya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala masoyinsa ne, sannan kuma zai sanya mutane su so shi, su ƙaunace shi. Hasali ko da sun ƙi shi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi kariya daga gare su. Shi yasa wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama Allah yake cewa ka gaya musu duk wanda ya faɗa da wani wanda yake badaɗi na, to lallai na yi shelan yaƙi tsakanina da shi. Saboda mene? Saboda mai kyakkyawan zuciya ya samu garanti daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah na son sa.
Allah ya sa muna cikin masu kyakkyawan zuciya. Amma mafi girman garaɓasan da mai kyakkyawan zuciya zai samu shine ya je wurin Allah. Duk wanda ya je wurin Allah subhanahu wa ta'ala da kubutaccen zuciya, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi alkawarin aljanna. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam yake ambatawa cewa, ya Allah, kar ka tozartar da ni har zuwa a ranar tashin alkiyama, ranar da ake daga abin nan tada matattu, ranar da dukiya da ‘ya'yaye ba sa amfani, sai ne sai wanda ya je ma Allah da kubutacciyar zuciya, zuciyar da bata shirka ba, zuciyar da ta nisanci dukkan abin da zai kasance zai sa Allah subhanahu wa ta'ala zai hushi da ita. To wannan zuciya duk yayin da suka je wurin Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala yana maraba da irin wannan. Allah ya sa mana cikin waɗannan masu wannan hali. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kasance muna da zuciya wacce take kubutacciya, ta nisanci shirka, ta nisanci munanan ayyuka. Duk da kar mu manta mu 'yan adam ne, sai an samu wani abu wanda yake mara kyau tare da mu, amma mu zamo masu neman gafaran Allah ko da yaushe. Shi ma neman gafaran Allah yana cikin ɗabi'a wanda yake sanya zuciya ta gyaru kuma ta yi kyau, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe ainihin gafaran da mutum ya nema a wurinsa, ya gafarta masa, sannan ya lulluɓe shi da rahamansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana cikin wanda zai lulluɓe da rahamansa. A nan kuma muna ainihin jaje ga 'yan uwanmu na Indiya da aka samu hatsari jiya, aka samu mutuwan fiye da ainihin mutane 200. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma musulman cikinsu, ya kuma yi masu rahama, ya kuma maida masu dukkan ababen da suka rasa na dukiyoyi, kuma ya ba su haƙuri na wannan ainihin babban rashi da kuma wannan babban hasara. Kuma a haka muna ainihin taya ainihin ƙasan Burkina Faso murna kasancewanta ta samu jajirtaccen shugaba. Allah ya haɗa mu da irin waɗannan shugabanni wanda yake tsayuwa ya ga cewa ya za a gyara al'umma, ya za a gyara ƙasansa. Wannan baya samuwa face daga mene? Daga zuciya. Wannan aiki ne na zuciya. Mai zuciya baya tsoron kowa sai wane? Sai Allah. Mai kyakkyawan zuciya baya tsoron kowa sai Allah. Allah ya ƙara mashi daraja, Allah ya ƙara mashi ƙaimi, Allah kuma ya ba mu irin waɗannan shugabanni. Allah ya sa mu samu irin waɗannan shugabanni da suke da irin wannan zuciya kyakkyawa. Muna taya su murna na samar da jirgin samansu na farko a rayuwarsu. Na san cewa shugaban ƙasan da ya wuce, cikin ababen da ya tsaye a kai shine ƙoƙarin ya ga cewa an samar da abin da aka rasa a baya, amma bai yiwu ba. Hasali wanda aka sa ya jagoranci sai dai gina babban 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 wuri a garinsu. Allah ya sauwaƙe da irin wannan ɗabi'a namu. Allah ya kauda zuciyarmu daga kallon tunanin abin da za mu samu ba abin da zai amfani al'umma ba. Yan uwa, mu tama wannan addu'a, sannan mu sanya ƙasarmu a cikin addu'a, sannan ni da kai mu canza, mu horar da zuciyarmu yadda za a samar da al'umma wacce take kyakkyawa, mai kyawu, masu kyawun zuciya, wanda za su ɗauki ainihin ƙasar nan su tafi da ita, wanda idan har aka samu irin wannan a wannan ƙasar, to wallahi duk sauran, kamar yadda na ji ɗaya daga cikin da tsofin shugabanni yake magana, ya ce in dai Najeriya ta ɗauki irin wannan kuma ta tsayu, to duk Afirka ma ta dawo daidai. Saboda me? Saboda matsayinta da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata baiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, ya taimaki sauran 'yan ƙasa, kuma ya bashi ainihin mashawarta na gari, masu taimako na gari, sannan kuma ya sa ya tsaya da sauran al'umman ƙasan. Mu ma Allah ya ba mu tsayawa akan haka. Just a nutshell, the sermon of today centered on a hadith of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. When Prophet sallallahu alaihi wasallam was asked, who is the best among mankind? And these questions are done many times by the Sahabas.
The companions of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asking him many questions for their own benefit and for the benefit of the generation that are coming after them, like us and others. Who is the best among mankind? Prophet sallallahu alaihi wasallam said, the one that has a safe heart, safe mind, and has whose tongue only speaks what is true. This content, which Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, whenever he mentions something, you bring out a lot of goodness out of it. The one that has good heart. Then Prophet sallallahu alaihi wasallam was asked, who is having good heart? And he said, the one that has clean heart and fears Allah subhanahu wa ta'ala, and likewise doesn't dwell into committing sin against Allah subhanahu wa ta'ala, and he is not into all things that are killing the heart. Those things are envy, hatred, corruption, and others. Prophet ﷺ mentioned few things pertaining it in order to enlighten each and every one of us. Why can't we develop such kind of heart? Wallahi, if one has this type of heart, he has major three things that he is going to enjoy in this world. One, he will be loved by Allah and be loved by other mankind. Because that is why Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam here said, he is the one that has clean heart and fears Allah subhanahu wa ta'ala at the same time. That means he obeys Allah subhanahu wa ta'ala's command. Therefore, whoever is having such kind of heart definitely will be loved by Allah subhanahu wa ta'ala and will be loved by mankind and will have Allah's protection, divine protection will be showered on him. And secondly, such person will be healthy. Because the saying of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that in human body there is a flesh. Whenever it is good, then the whole body is good. And whenever it is bad, the whole body is bad, and that is heart, the mind. We must have to try and strive very hard to make sure that we train this heart. It's not easy to train the heart. And likewise, to remove the disease of the heart is not easy. But it needed the cooperation of all stakeholders, the parents, the scholars, the leaders, and all those that are having one thing to do with human beings in terms of development and others. Let's try to see that we develop in our hearts good things. Let us create and remove things that can create problem to us. That is why I'm congratulating, using this medium to congratulate our president or the people of Burkina Faso, because they have a leader who has good heart. Wallahi, from all indications, all what he is doing is because he has trained his own heart. And a young man of just 30-something years who will have almost doubled his own age. But look at what he is doing. We are congratulating them for having their own aircraft, the first aircraft. May Allah subhanahu wa ta'ala sustain his own leadership, give him protection from you, O Allah, and give us the mind of such kind of person. It doesn't mean that it must be a scholar. It doesn't mean that it should be this one, but rather he can come from all angles. Look at him, an army. Because the fear of Allah is in where? It's in the heart. It's not in the tongue. It's in the heart. And nobody knows what is in the heart except who? Except Allah. Oh Allah, strengthen this man and strengthen our leaders. May He subhanahu wa ta'ala give us leaders that will copy the attitude of this man. May He subhanahu wa ta'ala provide us with the heart that is being described by Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. إِذَا صَلَحَتْ صَلَحَ الْجَسَدُ كُلُّهُ. Whenever it is good, then the whole body is good. And beside that, whenever one has good and clean heart, he has a guarantee of entering paradise. That is the best one wants to achieve. For him to have To be his own last, the abode, the last abode should be paradise. That is only what we are looking for, not this world. So at the same time, we should know that to train the heart and likewise change the pattern of heart is not an easy task, but it needed the participation of everybody. Let me put at the back of my mind, let me have it in my mind that I want to change. Are we ready to change? We are not ready. Are we ready to change? Wallahi, if we change, Allah subhanahu wa ta'ala will change the situation we are. Allah will change the situation we are. Let's try to see that we train our heart in such a way that our heart should be clean. Go leaving all these heart diseases, because they are the major diseases, not the physical disease that is cured by medical doctors, but rather the cure of the heart. And nobody explains things on how we cure heart like the best of all humanity, that is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Let's hear from him, let's understand his lifestyle, and let's try to see that we follow the channel and also the lifestyle of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We'll have a clean heart, the heart that everybody will be happy on the day of judgment, and we will be raising our own books saying that ha umqra'u kitabiyah. Whereby we will be happy and be saying, oh, come and see my book. I have come and see my certificate. I have graduated well. I have passed my exam on the day of judgment. May Allah count us among those that will have this. And our brothers in India, because of this, what happened yesterday of the plane crash, we are sympathizing with them for what happened and also praying for Allah subhanahu wa ta'ala to forgive and be merciful to the Muslims among them, and may He subhanahu wa ta'ala provide and likewise replace for them what they have lost, and may He subhanahu wa ta'ala protect each and every one of us where we are, and may He make Nigeria to be better. Please let us be praying for the nation. We shouldn't be abusing the nation. We shouldn't be abusing our leaders, but rather let us be praying for them. Let us be praying for Allah subhanahu wa ta'ala to make them to be better. If they are better, we are better. If they are worse, then we are going to have what? Worse. May Allah assist them. May Allah assist us. May He subhanahu wa ta'ala, if they are not people that will do the right, may Allah bring the ones that are going to do the right thing. ففي هذا فصلوا على خير البرية الذي صلى عليه الله وأمرنا بأن نصلي ونسلم عليه، فقال: الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر،